Hello and welcome to another edition of the 77%, the show that gives voice to Africa's youth.
Barkanmu dai, sannunmu da sake kasance a wannan sabon shiri na 77% shiri da ke baiwa matasa damar faɗar albarkacin bakin su. Ni ce jagorar ku Liz Show.
I'm your host, Liz Show.
Na kasa iya hararo irin yadda mutane ke ji akan tilasta musu barin garinsu ko kuma ƙasarsu saboda yaƙi ko kuma fari, saboda ya ɗauki lokaci mai tsawo yayin da mutane ba sa iya yin noma ko kuma ciyar da dabbobinsu.
I can't imagine what it must be like to be forced out of your hometown or country because there's a war going on or because prolonged droughts have made it impossible for people to grow crops or feed their animals.
Abin bakin cikin shine wannan shine mummunan al'amarin gaske ga miliyoyin mutane da ke yankin Sahara na Afirka.
Sadly, that is the harsh reality of millions of people in sub-Saharan Africa.
Don haka a cikin wannan shirin za mu zurfafa bincike kan sababbi da kuma illolin yin hijira tilas.
So in this show, we'll dive deep into the causes and effects of forced migration.
Abubuwan da muke ɗauke da su: muhawara ta titi a kan sansanin 'yan gudun hijira da kuma ƙasar Kenya don tattauna sababbin hanyoyin kula da gudun hijira.
Coming up on the show, our street debate takes us to the Kakuma refugee camp in Kenya to discuss new ways of managing refugees.
Mun dawo daga gida kuma sai muka gana da Adekele Hamilton, matar da take son bayyana labarin Saliyon.
In Homecoming, we meet Adenike Hamilton, the woman who wants to retell the story of Sierra Leone.
A Cyprus kuma mun gana da tawagar 'yan gudun hijira wanda suke samun karsashi ta hanyar ƙwallon kwando.
And in Cyprus, we get on the court with a refugee team channeling their energy through basketball.
Afirka nahiya ce mai wanzuwa.
Africa is a continent on the move. Now, some people may be moving voluntarily to do trade or to get an education or for job opportunities, yet many others don't have a choice.
Yanzu, wasu mutane suna iya yin balaguro na raɗin kansu domin yin kasuwanci ko neman ilimi ko samun damar aikin yi, amma wasu da yawa ba su da damar zaɓi. Suna barin gurin da suke kirarin gida domin rayuwarsu ba za ta yiwu ba.
They leave the place they called home because it is no longer livable.
Fiye da mutane miliyan 31 ne 'yan ƙasar Afirka suke barin ƙasar haihuwarsu, wanda galibi suna zaune ne a cikin nahiyar Afirka.
Over 31 million Africans live outside their country of birth. The majority stay within the African continent.
To, menene dalilin barin gidan kuma a wani hali ake ciki a yanzu?
So, what are the reasons for leaving home and what is the current situation? Let's get a quick overview from Okeri.
Bari mu ji daga bakin Okeri.
Mutane miliyan 110. Wannan shi ne adadin waɗanda aka tilastawa yin gudun hijira a duniya cikin tsakiyar shekara ta 2023. Domin yin bayanin yadda kowa zai gane, wannan adadin ya fi yawan mutane da ke ƙasar Jamus. Manyan abubuwan da suke haifar da hakan sun haɗa da zalunci ko rikici ko tashe-tashen hankula da take haƙƙi.
The leading causes of violence and human rights violations. The figure includes 36.4 million refugees, 62.5 million internally displaced people, 6.1 million refugees, 5.3 million people of international protection.
Alƙaluman sun haɗa da 'yan gudun hijira miliyan 36.4 da waɗanda aka raba da mahallansu miliyan 62.5 da masu neman mafaka miliyan 6.1 da kuma mutane miliyan 5.3 da ke buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa.
There is a lot of confusion about the exact meaning and definition of these terms, so let's get to the bottom of it.
Akwai ruɗani mai yawan gaske game da ainihin ma'anar waɗannan kalmomin. Don haka bari mu warware lamarin. Mutanen da aka raba da mahallansu.
Internally displaced persons. A person or groups of persons who has been forced or obliged to leave their homes as a result of the effects of armed conflict, violence, violations of human rights, or natural or human-made disasters, and who have not crossed an internationally recognized state border.
Mutum ko gungun mutane da aka tilastawa ko cusguna musu suka bar gidajensu sakamakon faɗa da makami ko kuma tashin hankali ko take haƙƙin ɗan adam ko bala'o'in da ɗan adam ka iya jawowa, da kuma waɗanda ba su ƙetare iyakar wata halastacciyar ƙasar ba. 'Yan gudun hijira.
Refugee.
'Yan gudun hijira mutane da suka tsere daga ƙasarsu don gujewa rikici ko tashin hankali ko kuma zalunci kuma suke neman mafaka a wata ƙasar.
Refugees are people who have fled their country to escape conflict, violence, or persecution and have sought safety in another country. An asylum seeker is someone whose request for sanctuary has yet to be processed.
Mai neman mafaka shine wanda yake samun jinkirin aiwatar da buƙatarsa ta samun mafaka. Mutanen da ke buƙatar kariya.
People in need of protection.
Buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa tana tasowa ne a lokacin da mutum yake wajen ƙasarsa sannan kuma ya kasa komawa gida saboda shiga cikin haɗari a can kuma ƙasarsu ta gaza ta ba su kariya ko kuma niyyar ba su kariyar.
The need for international protection arises when a person is outside of their own country and unable to return home because they would be at risk there and their country is unable or unwilling to protect them. What's the situation in Africa?
Menene halin da ake ciki a Afirka?
Around 30 internally displaced persons, refugees, and asylum seekers live in Africa.
Kimanin mutane miliyan 30 ne suka rasa mahallansu da 'yan gudun hijira da masu neman mafaka ne ke rayuwa cikin Afirka. Wannan ya ƙunshi fiye da kashi ɗaya bisa uku da yawan 'yan gudun hijira na duniya.
This makes up more than one-third of the world's total refugee population.
Miliyoyin sabbin waɗanda suka rasa mahallansu sun haɗa da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Habasha da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Sudan da Najeriya sakamakon ƙaruwar rashin tsaro da kuma take haƙƙin bil'adama.
Millions of new displacements were recorded in the Democratic Republic of the Congo, Ethiopia, Central African Republic, South Sudan, and Nigeria, triggered by increasing insecurity and human rights violations.
Uganda ce ta karɓi baƙuncin 'yan gudun hijira mafi yawa a Afirka zuwa shekara ta 2022.
Uganda hosted the largest number of refugees in Africa as of 2022.
Ƙasar Sudan ce take bin bayanta sai kuma Habasha daga baya.
Sudan followed, then Ethiopia after that.
Gabashin Afirka da kuma yankin manyan tafkuna sun fi karɓar mafi yawan 'yan gudun hijira a nahiyar, kusan miliyan 5 a ƙarshen shekara ta 2022.
The Eastern Africa and Great Lakes region hosts most of the refugees on the continent, nearly 5 million at the end of 2022. Conflict in Sudan beginning in April 2023 displaced 2.6 million people within Sudan, and 738,000 others who fled to neighboring countries by July 2023.
Rikicin ƙasar Sudan wanda ya fara a watan Afrilu ta shekarar 2023, mutane miliyan 2.6 sun rasa mahallinsu a cikin Sudan, da wasu 738 da suka gudu zuwa maƙwabtan ƙasashe a watan Yuli na shekarar 2023.
Yawan 'yan Afirka da aka tilasta wa yin gudun hijira sai ƙaruwa yake yi a shekarun da suka gabata.
The number of Africans forced to migrate has been rising over the last years.
Miliyoyi sun sami mafaka a sansanin kamar sansanin gudun hijira da kuma arewaci maso yamma da ke ƙasar Kenya.
Millions have found refuge in camps such as the Kakuma refugee camp, which is located in the northwestern region of Kenya. For more than 3 decades, it has been home to people mostly from South Sudan, Ethiopia, and Somalia.
Sama da shekaru 30 da suka gabata ta kasance gida ga mutane galibi daga Sudan ta Kudu da Habasha da Somaliya.
Cikin shirinmu na muhawarar kan titi a wannan satin, shin ya kamata al'umma su yi tunani kan yadda ake mu'amalantar 'yan gudun hijira? Abokiyar aiki na Edith Kimani da ƙyar ta samu damar zuwa sashe inda ta yi wata tattaunawa mai daɗi da su.
Sannan ku maraba da sake saduwa a cikin shirin 77% na muhawarar kan titi. A wannan makon muna cikin 'yan gudun hijira ne. Wannan shine ɗaya daga cikin manyan sansanonin 'yan gudun hijira mafi girma kuma mafi daɗewa a Afirka da aka kirkira 1992 lokacin da gungun samari suke tserewa a yaƙi a ƙasar Sudan. A nan kuma ba za ku yarda da ni ba idan na faɗa muku cewa wasu daga cikin samarin nan har yanzu suna nan a sansanin, kuma tambayar da muke da ita a yau ita ce, ya kamata al'umma su sake tunani kan yadda ake mu'amalantar 'yan gudun hijira. Na kuma ambata a baya samarin da suka gudo daga ƙasar Sudan, ɗaya daga cikinsu yana nan, Jacob, an ɗauki lokaci mai tsawo tun zuwanka a nan. Shekaru da dama da suka gabata, 1992, idan za ka iya tuna a baya zuwanka lokacin nan, shin za ka iya gaya mana irin yadda kake ji a rinka lokacin da ka zo a farko?
Lokacin da na zo nan ma a zaman ya bani wahala, saboda a wannan lokacin ban san kowa ba a nan wurin. Ko da harshen Turanci bana iya ji a wancan lokacin. A haka muka ci gaba da zama a sansanin. Mun shiga makaranta, muka yi cuɗanya da mutane da yawa, shi yasa nake iya magana.
Me kake ji a wannan lokacin?
Muna jin tsoro, muna tsoron mutanen da ke kusa da wannan yankin, tsoro muke ji, amma muka ci gaba, kin gane, sai muka fara samun nutsuwa saboda an sanya jami'an tsaro a wurin. Muna zama ne kamar a gida.
To, saboda haka ka girma a wannan sansanin, sai dai labarin da Liniyo ya ɗan sha bamban domin kin iya barin sansanin kuma kin sake koma Kakuma. Za ki iya labarta mana yadda yake?
Na kwashi shekaru 15 a cikin sansanin 'yan gudun hijira na Kakuma. A cikin wannan shekaru 15 ɗin, na samu damar fita waje na yi karatun ilimin sakandare sannan na dawo cikin sansanin.
Ya aka yi kika saba da jin wannan zancen da ke da alaƙa da 'yan gudun hijira?
Da farko ban san komai game da wannan ba, wai ni cewa 'yar gudun hijira ce, amma da na girma sai na fara jin kalmar 'yar gudun hijira, sannan ba za ku iya samun wata hidima da ake yi muku irin na 'yan ƙasa ba, sannan kuma har yanzu akwai tsangwama ta cewa 'yan gudun hijira matalauta ne, 'yan gudun hijira ba su da ilimi sosai, saboda haka da nake tasowa na san cewa zan iya yin abin kirki fiye da abin da mutane suke faɗa game da 'yan gudun hijira.
To bari na ji ta bakin Diana a taƙaice, domin daman kin fara mu'amala da mutane 'yan Kenya tun kina karama a makarantar firamare. Haka ne ko? To ya abin yake ne?
Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, tun ina yarinya ba za mu iya zuwa sansanin 'yan gudun hijira ba saboda iyayenmu suna da shakku game da su, ba su yarda da su ba. Don haka sai dai kawai mu zauna a garinmu, sai dai idan mun haɗu a makaranta kawai sai mu haɗu a can. Sai dai mun san cewa 'yan gudun hijirar ba sa jin daɗi saboda muna ƙanana, yaran kuma muna jin tsoron mu je wurinsu. Amma da na girma, bayan na gama primary school da secondary school, sai na fahimci cewa da mu da 'yan gudun hijira ga baki ɗayanmu ɗaya ne, babu wani bambanci.
To bari na fara da Alfred a taƙaice, yana ɗaya daga cikin jagororin yankin na a cikin al'ummar nan, kuma ka yi matuƙar taimako wajen taimakawa Kenya ta sauya sheƙa daga wani sansani zuwa abin da muke fata. To yanzu wannan abin har ya kai ga wani abu mai haɓaka, to yi mana bayani game da wannan.
Lokacin da yaƙi ya ɓarke a Sudan ta Kudu, an samu ƙwararrun 'yan gudun hijira da dama daga Sudan ta Kudu. Sannan mun yi maraba da su, sannan mun ba su guri. Kin san kuma abu ne mai wuya al'umma biyu wanda al'adunsu sun bambanta. A gaskiya zai wuya a zauna tare ba tare da wani rikici ba. Saboda haka muka ɗauki dabarar faɗakar da su da kuma ba su darussa a kan yadda za su zauna tare, yadda za a raba abin da suke da shi, kamar ruwa, abinci, kamar yadda muka ce abubuwan jin daɗin rayuwa.
To amfanin na waye? Lokacin da kika san cewa ana riƙe da 'yan gudun hijira a wani yanki ɗaya, ki gaya min cewa yanzu kina iya ganin musayar al'umma tsakanin al'adu, menene ya jawo jinkirin haɗewar kan al'umma?
'Yan gudun hijirar suna ji a ransu cewa ba za su dawwama ba a nan, saboda haka za ki ga suna gina gidajensu da rumfar kwano, ba za su taɓa gina shi bulo da bulo ba. Saboda haka kamar a ganina muna ja da baya ne saboda muna ganin ba daɗewa za su yi ba, za su tafi ne nan da ɗan lokaci ƙalilan.
Haka ne.
Duk da ga wasunsu nan sun kai sama da shekaru 20.
Diana ta bayyana mana abin da al'umma za su iya amfana daga ingantacciyar manufa da kuma tsari. Bari mu yi magana game da takardun na ka'ida. Jacob, ka kasance a nan kai ne mafi daɗewa.
Yi mana bayani game da wannan tsarin. Lokacin da ka isa nan, babu shakka ba ku da wata takardar da za ta nuna kai wane ne sannan kuma daga ina kake?
An fara wannan tsarin ne tun a shekara ta 2000. A lokacin ne 'yan gudun hijira duk suka yi rijista, an ɗauki hotunan mu sannan aka yi katunan shaida. A lokacin da muke zaune a Kenya mun yi tsammanin cewa duk abin da aka baiwa ɗan ƙasa mu ma za a ba mu a wannan lokacin. Amma a halin da muke ciki yanzu ba za mu iya samun duk abin da ɗan ƙasa ya samu ba. Ba za mu iya yin balaguro ba. Dole sai mun nemi wata dama sannan mu nemi izinin fita daga sansanin.
To zan so na gabatar da ke a taƙaice. Menene ƙalubalen da ke tattare da rashin tabbatar da takardun nan ne? Domin na tabbata wannan yana janyo muku cikas wajen yin wasu abubuwan naku.
Katin shaida na 'yan gudun hijira yana da muhimmanci sosai wajen dogaro da kai da tattalin arziki. Saboda haka 'yan gudun hijira sun kasance a gaskiya masu ba da haɗin kai. A tunanina, a tsammanina ga 'yan gudun hijira da al'umma, saboda a lokaci guda muka samu ra'ayoyin al'ummar da ke gurin. Wato dogara da kai abu ne mai muhimmanci har ga al'ummar da suka ba su masauki, har ila yau kuma ga gwamnatin Kenya game da wannan suna iya ba da gudunmawa ga tattalin arziki.
To Alfred, akwai abin da kake son ka gaya min a baya.
Haka ne, kin san haɗin kai ma yana da ɓangarori biyu. Idan suka fara ba su wannan katin shaidar kamar wannan, akwai yankunan da waɗannan mutanen suka fito daga ɓangare daban-daban. Sannan kuma akwai waɗancan munanan abubuwan, kin gane, waɗansu mutane kamar Al-Shabab, wataƙila wannan sansanin, kin gane, za su iya samun waɗannan kayan aikin na gwamnati, wanda zai iya zama haɗari ne ga su gwamnatin.
To idan.
Don haka a taƙaice, mutane suna maraba da haɗewar zamantakewar da tattalin arziki, saboda a zahiri wannan yana inganta kullum da ke tsakanin waɗannan mutane biyu. Don haka suna maraba da wannan.
Bari na samu damar yin magana kaɗan da Lynn a nan, domin abu ne mai wuya ki ji tunanin da mutane suke bayyanawa akan ɗaya daga cikin masaukin baƙi.
Da farko dai zan iya cewa al'ummar da suka karɓi baƙunci suna da gata sosai saboda suna iya yin tafiya cikin walwala a cikin ƙasar nan ba tare da wasu matsaloli da yawa ba. Kamar 'yan gudun hijira suna da damar yin tafiye-tafiye zuwa wasu wuraren, amma a gare mu da aka haifa a nan kuma muke zaune a nan, muhalli kawai muke so. Eh, mu muna so mu ji a ranmu kamar wani ɓangare ne na al'umma.
Me zai hana a koma gida kawai? Kin gane, duba da irin ƙasa taku ta Rwanda, babu wata wuya idan kawai kin ɗauki jakarki kin hau bas kin yi tafiyarki. Haka ne?
Ba haka ba ne. Koma gida yana da wuya sosai, musamman ga iyalan da har yanzu suke fama da raɗaɗin komawa gida, ba su san ta ina za su fara komawa ba, ko gonakinsu ko dukiyoyinsu duk sun salwanta. Don haka ba za su iya tafiya su faro daga tushe ba.
To yanzu bari mu fara duba ga wasu mafita. Ivy, ina son na san wani abu: me kike ganin za a iya ɗauka don kawar da wannan tsangwamar ga baki ɗaya domin a daina gindaya irin waɗannan sharuɗɗukan?
Na san ƙungiyoyin NGO da yawa da suke ƙoƙarin su shiga cikin wayar da kan jama'a da kuma al'ummomin da suka karɓi baƙuncin 'yan gudun hijira dangane da assasa zaman lafiya da haɗin gwiwar zamantakewa da dai sauransu, kin dai fahimta. Ana baiwa ɓangarori biyu dama daidai gwargwado, sannan kuma ina ganin hakan zai zama kyakkyawan mataki kan hanyar da ta dace don magance yawancin irin waɗannan abubuwan da ra'ayoyi masu karo da juna. Haka kawai ya kamata a yi.
A farkon wannan muhawarar mun yi tambaya mai sauƙi, haka ne? Wataƙila lokaci yayi da za mu sake yin tunani game yadda muke tunkarar lamuran da suke haɗa da 'yan gudun hijira. Amsar a nan ita ce eh. A taƙaice dai abin da nake ji a nan wanda shine abin da ya kamata a yi tun da daɗewa, amma muna godiya ga Ubangiji abin akan hanya yake. Mun gode da jimirin kallo.
Mun gode da wannan kyakkyawan muhawara daga Kenya. Kuma a yayin da Kenya ke tattare da hanyoyin shigar da 'yan gudun hijira ta fannin arziki, ta yaya kuma yaushe har yanzu ba a fayyace mana ba. Tattaunawa a zahiri ta ci gaba da tafiya har tsawon sa'a, saboda haka idan kuna son ci gaba da ganin muhawara ku duba tashar mu ta YouTube. Yayin da mutanen da Edith Kimani ta tattauna da su ba su koma kasashensu ba, alhalin yanzu suna nan ba su tafi ba, kamar Adenike Hamilton, wata mai shirya fina-finai ce, ta yanke shawarar ƙaura daga Amurka zuwa Sierra Leone, a ƙasarta ta haihuwa. Adenike da danginta sun tsere ne daga Sierra Leone tun tana 'yar ƙaramar yarinya. Me ya dawo da ita? Bari mu ji daga gare ta.
Abin da yake kawo 'yan Afirka tarnaƙi Shi ne 'yan ƙasashen waje, da kuma mu da aka haife mu a Afirka da muka tafi. Magana ta gaskiya, mu ne babban matsalar ƙasarmu da ake ciki yanzu. Sunana Adenike Hamilton, yawancin mutane suna kirana da Nike, ni 'yar Saliyo ce mazauniyar Amurka. Kuma ban daɗe da dawowa Saliyon ba, ni mai ba da labarai ce, mai shirya fina-finai, kuma ni ce waje na samar da kamfanin Third Culture Productions. Na bar Saliyo ina 'yar shekara 5 a matsayin 'yar gudun hijira, na koma Gambia inda na zauna tsawon shekaru 2 kamun na samu masauki na shekaru 7 a ƙasar Amurka. Ina iya tuno wasu abubuwa, ina tuna lokacin da yaƙin ya afku, ina iya tuna lokacin da muka shirya yin ƙaura, inda a zahiri muka bar garin a jirgin ruwa. Daga Saliyo, wadda a zahiri labari ne mai ban sha'awa, saboda abin da ya kamata ya kasance tafiyar awa 30 barinmu daga Saliyo zuwa Gambia ya kasance tashin hankalin kwanaki 6 saboda ɓacewar da muka yi a cikin jirgin ruwa. Ban taɓa tunanin tafiyan zai ƙare ba, sai a ƙarshe muka ƙarasa a Gambia. Wannan ne lokacin da na fahimci cewa komai na rayuwata ya canza. Farkon komawar mu Amurka, abin akwai wahala sosai saboda da wani ya ji cewa ke 'yar Saliyo ce, a lokacin kuma ana yaƙin basasa ne, kowa sai ya dinga kiran ki da cewa Blood Diamond. Ah, ga yarinyar soja, ke yarinyar soja ce? Kuma suna faɗa ne da gaske har abin ya zame kamar wani lakabin suna ne da zai rataya a wuyanki. Wannan shi ne karo na farko da na sha fama da asalina. A ganina lokacin dawowa na gida ya samo asali ne lokacin ina shekara 21 kusan 22, shi ne kuma dawowata na farko Saliyo. Daga nan sai kawai nake son na dinga dawowa, sai na dinga zuwa cikin kowace shekara. Sai a 2020 na yanke wa kaina shawarar dawowa Saliyo. Akwai abubuwa da dama da suka ja hankalina na dawo. Akwai wani taro da na halarta da ake kira Africa Chop House, jakadiyar ƙungiyar tarayya Afirka AU, Arikana Chihombori-Quao, ta yi jawabi akan me ya kawo gibi a Afirka, me dalilin da ya sa wannan gibin yake janwa Afirka kuma baya, wato mazauna ƙasashen waje ne da kuma mu da aka haifa a Afirka muka barta. Kuma ta yi jawabi mai ratsa zuciya sosai. Ku 'yan Afirka da a koyaushe kuke cewa wannan shine matsalar Afirka, alhalin ba ku san cewa ku ne matsalar da ke damun Afirka ba, ku ne giɓin da ke yi wa Afirka illa, kuma ba zai taɓa warkewa ba har sai kun yi yunƙurin haɗin kanku da kuma zaman lafiyan ƙasashenku. A wannan lokacin dama na riga na fara kamfanina a New York, na yi rajista har na fara yin ƙananan abubuwa. Daga nan sai na ce, kun san me? Zan san yadda zan yi na yi ƙoƙari na san yadda zan koma gida. Ban san me zai faru ba, ban san yaya abin zai kasance ba, amma ya zama dole na gwada. Ba na son a dinga jin Saliyo watakila a matsayin wurin Ebola, ko wurin Blood Diamond, ko wurin yaƙi, ko wurin ƙananan sojoji. Ni kawai ina so na bijiro da sabon labari ne akan Saliyo.
Haka ne, muna tare da ke wajen sauya labarin. Shi yasa muka samu labarin masu ɗorewa daga Saliyon, kamar wanda ƙungiyar wasan allon kan ruwa ɗaya tilo ta ƙasa. Idan muka koma kan lamarin da muka mayar da hankali a yau, 'yan gudun hijira, idan za su bar gida ba sa iya kwasar kayansu duka, sai dai su ɗauki iya al'adunsu na gargajiya da suke tare da su. A sansanin 'yan gudun hijiran da ke Malawi, 'yan gudun hijirar da al'adun garinsu suna haɗuwa ne guri ɗaya a shekara domin wani bikin al'ada na daban, wato bikin Tumaini.
Sansanin 'yan gudun hijira na Dzaleka masauki ne ga mutane sama da 50,000. Tun shekarar 2014 ake gudanar da bukukuwan fasaha duk shekara inda ake baje basira da al'adun gargajiya na al'ummar da ke zaune a gurin. An sanya wa bikin suna Tumaini, wanda a Swahili yana nufin fata.
Abu ne mai matuƙar wuya a karo na farko wajen haɗa kan mutane guri ɗaya, domin kuwa kowa yana son ya kasance cikin al'ummarsa da kuma rabuwa. A wannan lokacin kuma mun yi aiki, ni kuma sai na fara tunanin irin yadda zan haɗa kan wannan mutanen. Me zai faru idan muka haɗa kai muka yi wannan ƙungiyar Inda mukan iya nuna al'adunmu, a san su da kyau kuma a fahimci juna. Saboda haka sai na fara yin wannan a gaskiya, kuma na yi ƙoƙari wajen ganin na haɗa kan matasa 30 daga Somaliya da Jamhuriyar Congo da Rwanda da kuma Burundi.
Bikin Tumaini na shekarar 2014, wani mawaƙi wanda aka tilasta a Jamhuriyar Congo sanadiyyar aikinsa da kuma gwagwarmayar siyasarsa da yake a Congo shine dalilin da ya sa aka kore shi. A yayin da bikin ya kusa kaiwa shekara ta 10, sai aka shiga shirye-shiryen bukukuwa. Yawanci suna maraba da shi ne saboda zai kawar musu da hankalinsu daga faɗi tashi na yau da kullum. Ga wasu mutanen kuma zai bijiro musu da kaɗe-kaɗe da damammaki masu ma'ana.
Kiɗa da waƙa tana daga cikin abin da na fi so, domin da shi ne nake bayyana abin da ke cikin raina.
Wannan shekarar ba ta taimake ni sosai ba. A baya mun yi bikin Tumaini, shi ne mun haɗu da sababbin mutane. Na yi ƙawaye da yawa, amma abin da ya fi taimaka min shi ne na sami 'yan kuɗaɗe kaɗan, wanda shi ya taimaka min na biya kuɗin makaranta.
An kafa sansanin Dzaleka ne a cikin shekara ta 1994 domin karɓar dukkanin waɗanda suka tserewa kisan yaƙin Rwanda da kuma yaƙe-yaƙen Burundi da kuma Jamhuriyar Congo. Wanda ya assasa bikin Tumaini ya yi imani cewa bikin ya samarwa da mazauna Dzaleka hanyar kiɗe-kiɗe ne kawai. Ya baiwa waɗanda aka ba wa mafaka hanyar saduwa da gidajensu.
Yana kuma baiwa 'yan gudun hijira damar yin biki da al'adunsu, su yi alfahari da al'adunsu. Don haka gaskiya Tumaini yana ƙarfafa gwiwar alkinta al'adu ne ga 'yan gudun hijira, domin ka san mutane sun zo ne ko sun fito daga ƙabilarsu, sun baro kayayyakinsu a baya, amma muna tabbatar da cewa da Tumaini mutane ba za su manta da al'adunsu ba. Wato mutane suna sane da asalinsu da kuma su suwaye.
Kalmar Swahili ta Tumaini, fatan, ya kwashe mu daga nan har zuwa tsibirin Mediterranean na Cyprus, inda yawancin 'yan gudun hijira na Afirka suke cikin mawuyacin hali. Akwai wata 'yar ƙaramar niyya ta siyasa ta shigar da su cikin al'umma ko da bayan an ba su mafaka ne. Joshua Kabala da abokansa suna wanzar da ɓacin ransu ta hanya mai kyau a filin wasan kwando.
Joshua Kambala jarumi ne na gaske, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kwando ta 'yan gudun hijira na Hope, ya kasance mai faɗi tashi duk tsawon rayuwarsa. Sanadiyar tashe-tashen hankula ya baro Jamhuriyar Congo ya isa Cyprus cikin watan Mayu na shekarar 2020.
Na bayyana halin da nake ciki ga wani abokina da ya bani shawarar cewa na zo Cyprus don neman mafaka. Da farko na tafi Turkiyya, sannan na shigo arewacin Cyprus.
Abin da ya kamata ya zama sabuwar rayuwa sai gashi ya koma wani sabon tsoro. 'Yan sandan Cyprus sun kama ɗan shekaru 17 a duniya sun kuma jefa shi a kurkukun magidanta na watanni 4 duk da ƙarancin shekarunsa.
Da farko an ajiye ni a caji ofis, da safe kuma sai aka kai ni kurkuku. Na yi musu bayanin cewa ni ɗan gudun hijira ne, amma sai aka gaya musu cewa na karya dokar hana fita da saɓa ƙa'idojin dokar. Na sha wahala sosai matuƙa. Na sha wahala sosai matuƙa saboda tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga kurkuku ba sai wannan lokacin.
Dubunnan masu neman mafaka ne suke bin hanyar Kampala a kowace shekara, suna ƙarasawa kudancin Cyprus daga Turkiyya. Da zarar sun iso nan, dole sai sun shafe watanni a cibiyar karɓar masu neman mafaka ta Bonara wanda ke kusan kilomita 100 da wajen babban birnin Nicosia. Sansanin na fama da cunkoson jama'a da rashin tsafta da kuma rashin gudanar da ayyukan jin ƙai. Cin mazauna wajen sun dogara da tallafin ƙungiyoyi kamar Generation for Change. Etinosa ya ce shi ya kafa wannan ƙungiyar bayan ya shaida irin mummunan yanayin da 'yan gudun hijira suke fuskanta.
Mukan samu gudunmuwar abincin ci da kuma suturin sakawa da barguna, musamman a lokacin hunturu. Sai kuma mu kuma mu shirya yadda za mu rarraba su ya zuwa ɗaiɗaikun mutane da suke zaune a sansanin. Amma a zahirin gaskiya, a sansanin 'yan gudun hijirar kakan samu watanni 2 kafin ka karɓi abin da ka samu. Saboda mai yiwuwa jinkirin zuwan kayan yakan bambanta sakamakon babu damar samun abinci ko kuma kayayyakin tsafta ko kayan sawa. Yawanci sai mutanen da suke zaune a sansanin sun samu damar gana da mu, sannan suke faɗa mana abin da suke buƙata, mu kuma mu nemo mu kawo musu.
Bukatun nan suna da yawa. Bayan doguwar suka ga yanayin rayuwa a sansanin Pournara, sai shugaban ƙasar Cyprus ya ɗauki alkawarin ƙara taimakawa 'yan gudun hijira. Yayin da suke shirya matakin da za su ɗauka na gaba, matasan 'yan Afirka sun makale a kan wannan kyakkyawan tsibiri na Mediterranean, babu damar tafiya. A can filin wasan kuwa, ƙwallon kwando ya taimaka wa Kampala da abokan wasan nasa wajen mantawa da dukkan matsalolinsu na baya. A nan abin da aka mayar da hankali a kai shine zama tauraron wasan ƙwallon ƙafa.
Muna yi musu fatan alkhairi. Mun fara shirin ne da tambaya shin ko ya kamata mu sake tunani irin yadda za mu ringa kallon su ko kuma yadda za mu ringa hulɗa da 'yan gudun hijira? Waɗannan mutanen na tare da abubuwa masu yawa na amfani a zahirin tattalin arziki da al'umma ga baki ɗaya. Yau dai muna muku misali da yadda ɗaiɗaikun mutane ko kuma ƙasashe da suka karɓa ko kuma suka ƙi karɓa 'yan gudun hijira da masu neman mafaka da kuma waɗanda suka rasa muhallinsu suka taka rawar gani. To, me kuke tunani a cikin shirin namu na yau? Zan so na ji daga gare ku, ku aiko min da ra'ayoyinku, kar ku manta ku biyo ni a kafofin sada zumunta. Zan bar ku tare da hujjar cewa 'yan gudun hijira na iya yin babban abin arziki a kowane fanni na ƙwarewa da suka zaɓa. Mawaƙi Kaina ya tserato daga Somaliya yana ɗan ƙarami, daga baya kuma ya zama tauraro. Gashi nan ɗauke da waƙarsa Refuge.
And I walked a long way. But I was not at all alone. Whole city had gone astray.